Idan kika yi bawali, kika yi fitsari a bayan gida ko, ba a haɗa tsarkin gaba da baya. Ba a haɗa tsarkin gaba da baya. Ƙunzugun nan da ake yi wa yara, a basu da ƙunzugu, musamman yanzu duniyan pampers. In aka sa ma yarinya ko yaro pampers, daga safe sai ce ai fitsari ne kawai, a bar shi fitsari ya ta dafa yara, ya ta dafa yara, ya ɓata su. Da muna da yara wata 2, wata 3, idan kika sa yara wallahi sun daina fitsarin kwance. Wata 2, wata 3 sun daina fitsarin kwance. Amma yanzu haka za a basu, ke kazanta, ƴaƴa kazanta, ba gaba ba baya. Mun gane wannan? Now sai a zo ilimin magana. Bayan yanzu kin zo kin yi wayan nan duka, kin zo kin gama, a matsayin ki na ƴa mace, uwa ko ƴa, muna maganan ƴa mace, uwa ko ƴa, za ki zo, "Salamu alaikum, sannu malam, ina kwana, lafiya, ina gajiya. Abincin malam ƙarfe nawa yake so ya ci abinci? Ƙarfe nawa?" Ya kamata ki san ƙarfe nawa malam yake cin abinci. Ki share gida. Abincin malam yanda ya zai dawo yana zaune. Kin gama yan aikace aikacen ki ba. Jiya na wucewa daga wata ta fito daga gida, kanta dan kwali babu a kai, gashi a buɗe, nono tana leƙe. Ku ba kwa leƙe ne? Leƙen me malam na sana yi ai sosai, ai sosai. Ki ta leƙe, wallahi ke da ubangijinki, wallahi ke da Ubangiji. Me zaki leƙa banda masifa da bala'i? Mata da Allah ya ce miki, "Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula." Ku tabbata a cikin gidajen ku, kar ku riga fita fita irin na mata jahilai. Fita irin na mata jahilai shine leke. Kin ji komai kin leka, kin ji komai kin leka, komai sai kin leka. Shara baki gama ba, wanke wanke baki gama, ga kazanta, kwanukan da zaki kallace kwanuka bai fi biyu kin sa shi a bakin kwata. Kar azumi ya ji labari, ki je bakin kwata ki ga kuda kamar ana bikin kudajen na huta. Kamar a gidanki ake bikin kudajen na huta ya taru. Kitso ko kar a ji magana ya fi sati. Tsabaragen kazanta. Idan kika zo, ɗan kwanukan ki idan kin samu, ɗan wanke shi ki fashi, ɗan randan ki ki rufe, ki riga wanke. Kin zo zaki ɗora wa malam ruwan wanka, a wanke tukunya, a ɗaure shi, a rufe masa. Kin gama ki ɗan kikillace, kina yi kina bibiya. Wallahi billahi ko ƙasa ne nan gurin in aka zo tuwon ke faɗi za a ɗauka ci. Saboda kina da tsafta. Mun gane wannan? Saboda kina da tsafta. Ƴaƴanki za a zo can za ki ga a gida ƙarfe 4 in yayi ba a aikan yarinya ta fita. Amma kin ɗauki talla kin ɗora mata. Ce miki aka yi kowace mace mai talla ne yar iska? Ce miki aka yi haka ne? Amma yawancin yaranmu masu talla ƴan iska ne. Me yasa suka zama ƴan iska? Kin sa mata jambaki, ta sa, ta fito da wani mamanta a gaba tana tafiya. Alhaji Hussein yau za ka siya wani? Ba ta ba haka suke ba? Dan ta gaya musu cewa ba ta da kamun kai. To Alhaji Hussein tun ina wanka za ka siya, za ka ta taka. To wani iri kenan? Alhaji Hussein ya ɗauki kuɗi ya bata. Kuɗi fa ba na kayanki ba fa. Ana kayanki ₦5,000, ya ɗauki 10,000 ya baki. 5,000 ɗin na uban waye? Na waye 5,000 ɗin? Me yasa zaki karɓi kuɗin da ba naki ba? Kin gaya masa cewa ke easy go ne, zai iya lalata ki. Wallahi billahi, ki ji barin gaya miki. Mace tana da wani abin, yaranmu yanzu da ƙauye da birni sun lalace da zina. Da ƙauye da birni an lalace da zina. Bari ki ji illa da masifa da bala'i na zina. Illa da masifa da bala'i na zina, wanda ki sani yanda zaki kare al'aurar ki, ke uwar ƴaƴa ne zaki ɗauki ciki, yanda namiji zai fita filin daga ya je ya jihadi, haka kike. Yau in kika tsaya saboda al'aurar ki kika yi yaƙi, za a miki fyaɗe, kika tsare kanki, wallahi da ikon Allah in ki mutu kin shahada. Ce miki aka yi haka kawai duniya yanzu ki ce wa an miki fyaɗe, ana miki fyaɗe, ba za ki yi cizo ba, ba za ki nema abin da za ki yi ba, za ki zauna kawai sakaka. Nan aka zo samarin unguwan na huta sun fito, a'a Kandala kin fito da dankalin ne? Eh wallahi. To zo ki bi mu mu je ɗakin wannan mu je mu siya. To ina zuwa. Bere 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 bere, Kandala ta bi su. An je ɗaki. Me zai kai ki ɗakin wance wurin sai da dankalin ki ne? Me kai ki? Me kai ki? Ya zo da ɗan mashin ɗinsa roba roba fara maiya, kin ɗane ri ana yawo kenan an samu shine message ɗin na huta. Ya ɗauke ki yana yawo da ke lungu lungu, sako sako. Ko ba ka ba ne? To ki sani mace tana da wani abin da ake kira a jikinta stem cell. Stem cell. Wannan stem cell ɗin da yake jikinta, wallahi billahi idan kika yi zina sai generation ɗinku 10 sai sun ɗanɗana wannan masifan. Kun san generation 10? Ni yanzu ni ne generation na farko. Ba na haifa yara ba, za a samu mazinata. Wancan ƴata ita ma ta haihu, wa iyazu billah, a samu. Wancan ma ta haihu, a samu. Sai an yi kaso 10. Sai an yi kaso 10. Kuma bala'in da masifan shine Allah.
Allah zai yafe miki, Allah zai yafe miki. Amma illan zinan yana mahaifanki. Wannan dalilin yasa mu musulmai Allah ya mana gata, ya mana kima, ya mana martaba, muke me? Muke idda, muke takaba, muke idda, muke takaba. Wannan shine gatan da musulunci ya mana. Muna ganewa? Na ba da wannan labarin kullum. Turawa ne suka ɗauki wasu, suka ce, me yasa musulmai muke idda, muke takaba? Me yasa? Bar su yi analysis. Kin san suna bin musulunci bamba to bamba, su ga me effect akan wannan dalilin. Mutane da yawa Turawa sun musulunta. Suka ce bar su gani wannan stem cell din, su gani me musulmai suke nufi da wannan iddan. Sai su ƙirga kwanaki, a ce jini 3, a ce wata 3, a ce wata 4 da kwana 10. Me musulmai suke nufi da wannan abun? Sai aka ɗauko wata mata, aurenta ya mutu. Da aurenta ya mutu aka kawo ta. Muna ganewa? Sai aka gwada stem cell ɗin, aka shi 100%. Maniyin wani ɗa namiji yana jikinta 100%. So that means idan kika yi aure akan wannan, kin ga zai kwanta akan maniyin wani ɗa namiji kenan. Da ta zo ta yi jini na farko, sai suka ga ya sauka 30 da wani abu. Ta yi jini na biyu, aka ga ya sauka 60 ko zuwa 70. Ta yi jini na uku, sai an ga ya ƙare. Sai suka ga stem cell ɗin wancan ya ƙare. Sai suka ɗauko wacce ba musulma ba. Wallahi duk gwadawa sai su ga akwai. Suka ɗauki wacce ba musulma ba suka gwada, duk gwadawa sai su ga akwai. Mun gane wannan? Aka zo maganar takaba, mata sai aka ga wata ɗaya ta yi kwana 30, a ga ya sauka, har wata 4 kwana 10 aka ga ya sauka. Wacce take da ciki da tana haihuwa ana gwada sai aka ga babu. Wacce ta daina haila da wacce bata fara haila ba an gwada, da ta yi wata 3 sai aka ga ya ƙare. Ashe musulunci ya tsaftace mana mahaifa don mu zauna lafiya. Haka ne? To ke da aurenki yake mutuwa ki je ki ƙarya, ashe kin sa akwai datti. Mun gane wannan? Akwai datti. Ki ji tsoron Allah, ki faɗa gaskiya. Zina masifa ce, zina bala'i ce. Duk yanda zaki.